Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon bidiyon mu. Yau na kawo bidiyo ne akan yadda mutum zai buɗe Sui wallet wacce take under Sui blockchain. Ina fata an gane ko? To amma idan ne farkon zuwanka, ka danna alamar subscribe, sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa. Na gode. To da farko abin da zaka shi ne, zaka shiga cikin Play Store ɗinka, misali kamar haka, sai ka je wurin search, sai ka yi searching na Sui wallet. Gashi kamar yadda kuke gani. Gashi nan ta fito, Sui wallet mobile, kamar yadda kuke gani. To kai idan farkon zuwa ne, za ga a nan wurin sun sa maka install kenan a nan wurin. Sami open daga nan wurin. Ina fata an gane ko? To kai idan farko ne, za su sa maka install ne, sai ka install ɗinta akan wayanka. Bayan ka sauke ta, kawai sai ka taɓa open kamar yadda kuke gani haka. Gashi nan na taɓa open, ka taɓa za ta buɗe, za ta kawo maka wuri kamar haka. Ina fata an gane ko? Idan ta kawo mana wurin, abin da za ka shi ne kawai sai ka zo sai ka taɓa nan wurin na farkon nan kenan. Gashi nan, create a new wallet. Wannan na farkon nan kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓawa zai ɗan yi loading, gashi nan za ka ɗan jira shi. Zai ɗan yi loading. Gashi kamar yadda kuke gani ya gama loading, ya kawo mana nan wurin. To wannan su ne recovery phrase ɗinka. Gashi nan sun ce mana "Save your recovery phrase." Gashi a nan sama. To idan ka zo daga nan wurin, ga wani icon alamar ido daga nan wurin. Idan ka taɓa shi, shine za su baka dama ka ga recovery phrase ɗinka kenan wanda suka baka. Kalmomi ne guda 12. Kamar yadda kuka sani, kowace wallet suna da irin nasu kalmomin. To su ma gashi nan sun bamu namu. Sannan idan ka duba daga nan gefen kuma, ga alamar copy daga nan, ita ma ga alamar copy daga nan kenan. Za ka yi copy nasu, sannan kuma sai ka sami takarda da biro, sai ka rubuta ka ajiye in case, saboda tsaro, ba don tsoro ba. Ina fata an gane ko? To bayan ka zo, abin da za ka yi shine kawai sai ka zo sai ka yi copy nashi daga nan kenan. Ga alamar copy, kawai sai ka taɓa copy ɗin nan kenan. Kana taɓawa, gashi nan kamar yadda kuke gani na yi copy nasu. To abin da rage ma shine bayan ka yi copy, kawai sai ka zo daga nan ga alamar next daga ƙasa, sai ka taɓa ta. Kana taɓawa zai kawo maka nan wurin. Idan ya kawo maka nan wurin, abin da za ka yi shine nan ma sai ka ƙara danna next kenan. Gashi nan daga ƙasa za su baka dama ka sa thumbprint ɗinka na kan wayanka. Ina fata an gane ko? Saboda haka gashi kamar yadda kuke gani, za ku ga wurin yayi baƙi. Gashi na sa thumbprint ɗina. Gashi nan kuna gani sun ce mana "Welcome to Sui wallet" kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan jira ta buɗe. Gashi nan tana ɗan yin loading. Za mu ɗan jira su buɗe mana. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi kenan, yanzu ka mallaki Sui wallet ɗinka. Sannan su kuma nan kalmomin guda 12 da suka baka, wannan recovery phrase ɗin kenan, sai ka samu wuri ka adana kayanka saboda su ne wallet ɗinka. Idan babu su, baka da wallet. Dole sai da su sannan za ka iya dawo da wallet ɗinka lokacin da ka canza waya ko kuma lokacin da ka goge wallet ɗin kana so ka sake dawo da ita. To dole sai da wa'innan kalmomin guda 12 sannan wallet ɗinka za ta dawo. Idan babu su, to duk abin da ka sa a ciki ka riga ka yi asarar shi kenan gaba ɗaya. Ina fata an gane ko? Saboda haka nan kalmomin guda 12 su ne wallet ɗinka. Kenan yana da kyau a ce mutum ya samu wuri mai kyau kenan ya ɓoye kayansa. Ina fata an gane ko? To kamar yadda kuke gani, wannan shine home page ɗin wallet ɗin kenan. Suna da features kamar haka: ga buy and sell, nan ga receive, nan ga send, nan ga swap kamar yadda kuke gani. Sannan daga nesa kuma ga home, nan ga end nan, nan kuma ga asset, nan ga apps, nan kuma ga activity kamar yadda kuke gani. Wannan su ne features ɗin da suke da shi a Sui wallet. Ina fata an gane ko? Wannan shine a taƙaice inda ake buɗe Sui wallet. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna alamar subscribing, sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa. Yanda da na saki sabon bidiyo kai tsaye za a dinga sanar da kai insha Allah. Na gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.